إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النيران. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabi tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Litinin a 22 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya yi daidai da 1 ga watan huɗu miladiya shekara ta 2024. ‘Yan uwa, karatun Alƙur'ani da tafsirin shi yana a jiya mun tsaya aya ta 16. Mun ji Allah maɗaukakin sarki irin yadda yake labarta mana da hikayanto muna irin yadda a waton tserereniya da faɗa tsakanin a koda yaushe gaskiya da ƙarya. A ƙarshe kuma kamar da muka sani, gaskiyan nan ita za ta rinjaya duk yadda ƙarya ta yi kyau ta yi yabanya. Bahaushe ya ce ƙarya ba ta fure, ba ta ‘ya'ya, fure take, duk yadda ta yi fure ba ta ‘ya'ya. Amma gaskiya ita ke yin fure har ta yi ‘ya'ya, sannan ta zo ta murƙushe ƙarya. Ja alhaqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. To jama'a, yau dai karatunmu zai ci gaba. Mun ji Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da hujjoji na tashin alƙiyama da kuma wautar da tunani irin na waɗanda suke ganin cewa ba za a yi tashin alƙiyama ba. Ranar alƙiyama ɗin nan, waɗanda suke musun tashin alƙiyama, Allah maɗaukakin sarki ya gaya muna.
Yawma taqumu sa'atu yublisul mujrimun, za su shiga cikin rudu. To kai da Allah ya fahimtar, kai da Allah ya datar da imani na cewa za a yi tashi alkiyama da wannan addini, addinin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bai ka shirya nawa Allah godiya. To nan Allah madaukakin sarki sai ya ce fa subhanallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
Masha Allah, Allah madaukakin sarki ya ce fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun yukhrijul hayya min al mayyiti wa yukhrijul mayyita min al hayy wa yuhyi al arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. To godiya, jinjinawa, tsarki ya tabbatar ma Allah. Allah nan da ya datar da ku da tauhidi, Allah nan da ya raba ku da rudu wanda suka kafirce ma gobe alkiyama za su shiga. Don haka godiya, tsarki ya tabbatar ma Allah. Ku yi wannan tasbihi na cewa subhanallahi hina tumsuna, lokacin da kuka maraita. Idan aka ce maraice, shi ne a nan a maraice tun daga bayan zawali har zuwa har cikin dare. Yayin da wasu suka tafi akan cewa maraice shi ne bayan la'asar har zuwa sama. To wa hina tusbihun, da kuma lokacin da kuka waye gari. Don haka dama wannan sura ta zo cikin azkar al-ma'thura waɗanda ake yi a waɗanda ake karantawa safe da maraice. Subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy wa yuhyi al-arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Don haka wannan ayoyi suna cikin ayoyi da ya kamata ko da yaushe mutum ya karanta su safe da maraice domin su riƙa tuna mashi lallai Allah da ya ja kwanan shi cikin ƙoshin lafiya yana numfashi, ya cincinci a girmama shi, ya cincinci a tsarkake shi. Allah ya datar da kai da musulunci, ya cincinci ka gode ma Allah madaukakin sarki. Wa hina tusbihun, har lokacin da kuka waye gari. Sannan walahul hamdu, godiya ta tabbatar ma Allah. Bayan ta an ce tsarki ya tabbatar ma Allah, to godiya har wa yau ta tabbatar ma Allah bis samawati, a cikin samman shi, mala'iku da duk halittun da suke cikin sama suna wa Allah madaukakin sarki godiya. Akwai mala'ikun da suna tasbihi ne, wasu tahmidi suke yi, suke wa Allah. Wal ardi, da ƙasa, haka duka godiya Allah ta tabbata. Yanzu Allah madaukakin sarki shi ya halicci wannan sama bi ghairi amadin tarawnaha, ba tare da wani ginshiki wanda kuke iya gani ba. Iyakacin ganinka an yi ma muna rufi da wannan duniya tamu da sama. In safiya ta waye, ga rana nan ta haskaka muna, mu yi amfani da rana, dabbobin mu su yi amfani da rana, a yi amfani da rana wajen samun wuta, energy, source of energy. A yi amfani da rana shukoki su amfana. Kai ma ɗan adam, an ce rana vitamin C ce ko vitamin D. In ba ka fita cikin rana, akwai wani Vitamin wanda zaka wani sinadari a jikinka wanda zaka rasa shi. Don haka godiya ta tabbata ma Allah. Allah shi ya kore wannan. Cikin hikima ce Allah shi ya kore wannan. Don haka fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Wa lahul hamdu fis samawati wal ardi, a doron ƙasa wa ashiyan da lokacin marece, wa hina tuzhirun da lokacin da kuke lokacin azhar. Nan malamai suka ce nan lokacin azhar shine tun daga lokacin zawali to duka, na shi kuma a shi lokacin magariba. To duk lokacin da ya kamata a wa Allah godiya ne, don wani bai iya kai wannan lokacin ba. Yanzu mutum nawa ka taso da su kana yaro, wane ya mutu yau, jiya wane ya mutu, shekarar da ta wuce wane ya mutu, yanzu kai Allah ya maka arzikin wannan kai lokaci ai mutum ya kamata wa Allah godiya. Na'am.
يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون.
Masha Allah, cikin rahama Allah, cikin mulkiya ta Allah da rahmaniya ta Ubangiji, wanda Allah ya gaya mana shine yubdi'ul khalqa, shine ke ƙaƙa halitta ba tare da ya koya da wani ba. Allah ya ce kuma yukhrijul hayya min al-mayyit. Allah shi ke fitar da rayayye daga matacce. Nan rayayye daga matacce shine maniyi. Mun san Allah ya gaya mana kuma aya Alƙur'ani ta gaya mana cewa kowane ɗaya daga cikinmu ana halittar shi daga cikin uwar shi. Abin nan yana maniyi. Daga maniyi in yayi kwana 40 Allah ya juyar da shi cikin ikon shi ya mai da shi ɗigon jini. Daga nan sai ya koma tsoka. Daga tsoka bayan kwana 40 sai Allah ya wato ya suranta shi a surar da yake so, sannan a aiko mashi mala'ika. To kaga ainihin mutum, farkon halittar mutum shine mai maniyi. Maniyi ba abu ne mai rayuwa ba, baya da rai, ruwa ne masu ɗoyi, amma cikin ikon Allah daga wannan shine asalin halittar ɗan adam. Nan yukhrijul hayya min al-mayyit shine maniyi. Har wa yau al-mayyiti malamai suka ce kuma sai kaga an halicci abin nan rayayye musulmi ya fito daga tsatson kafiri. Musulmi ya fito daga tsatson kafiri. Kamar da nake jin labari ko kwana-kwanan nan ne, wata ɗiyan ɗaya daga manya-manyan fasto na ƙasashen Turai ta karɓi musulunci. Ta faɗi dalilanta na faɗin musulunci na irin abubuwan da take ganin iyayenta suna yi wa daidai. To kaga nan yukhrijul hayya min al-mayyit. Ita rayayya ce amma ubanta ba matacce ne. Dan shi wanda yake kafiri ko yana da rayuwa kamar bai da rayuwa, matacce ne. Mutuwan ma ta fi mashi sauƙi. Har wa yau yukhrijul hayya min al-mayyit, Allah sai ya fitar da tsire daga cikin ƙwaya. Sai a shuka ƙwayar gero, sai ta fitar da shuka ta yi yabanya ta yi kyau. A shuka ƙwayar wake ta yi yabanya ta yi kyau. To duka shi ne yukhrijul hayya min al-mayyit. Wa yukhrijul mayyita min al-hayy, har wa yau kuma Allah madaukakin sarki sai ya fitar da matacce daga rayayye. Matacce daga rayayye shi ne kishiyar wancan. A kun ga mutum yana da rayuwa, ɗan adam sai ya fitar da maniyi, maniyi ba da rai ba. Ko mutum musulmi wani ya billah ya haifi ɗa fanɗararre mushriki ko kafiri, kamar annabi Nuhu alaihi salam da ɗan shi ya zamo cikin mutane matattu. Haka ne ko ba haka ba?
Don haka yukhrijul hayya min al-mayyit. Haka gefen shuka sai ta fitar da wannan rayayye a shuka ɗin nan, ƙwayar gero sai ta fitar da abu mai rayuwa. Duka dai wannan don ya nuna maka Allah shi yake da iko. Tun babu komai Allah ya halicce ka. Tun babu babu Allah ya halicce yake halitta. To babu ka, wannan jawo hankali ne jama'a. Ka gano in Allah wanda ya wannan halitta babu ka, ashe yanzu ga ka ga ɗan sama samanka samatarka. Haka kowa zai ruɗe. Wuta za ta kora mutane a mahshar wajen tashin alƙiyama. Shine Allah madaukakin sarki ya gaya mana a can zuwa Allah yake cewa a suratul an ce abin nan yawma tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at.
يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Allahu akbar. Allah ya ce ya ku mutane ku ji tsoron Ubangiji. Wallahi girgizar ranar alƙiyama al'amari ne babba babba. Saboda tsananin shi da ban tsoron shi, yau mata zahalu kullu murdi'atin amma arda'at. Mai shayarwa ta diba irin soyayya da take tsakanin ta da abin da ke cikin cikinta, sai ga shi saboda tashin hankali da bala'i da musiba bata ma kula shi ba, ta cire shi ta ruga da gudu, ta wurga da gudu. Wata za'u kullu zati hamlin hamlaha. Mai ciki ta haifa ɗan ko duba shi ba ta yi. Yanzu a nan duniya an samu labarai da misalai wanda uwa za ta haifi ɗa, kai ko dabbobi da ba su da hankali, ta iya sacrifice na rayuwarta, da ƙila wani namun daji yana so ya halaka ta, ta tsirar da ɗanta, amma ita ta mutu. Uwa tana iya shiga wuta ta tsirar da ɗanta domin ya rayu, ita ko da ta san za ta mutu. To amma bala'in ranar tashi alƙiyama ko ita ta take. Wata za'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakin azaballahi shadid. Sai kaga mutane ana rangaji, ana maye, ana mashalo. Sai ka ɗauka mutane ɗan ƙwaya ne kamar sun sha giya. Wallahi ba giya ba ce. Tashin hankali ne Allah ce. Azaba Allah ce take da abin nan. Inna zalzalata sa'a, Allah ya ce haƙiƙa girgiza na alƙiyama ba irin girgizar duniya ba ne. A abin ba. Shekun azim. Al'amari ne babba, Allah fa ne wanda kanshi ya ce babba ne, ba fa kai ba kake kai da kake ƙarami. Ka san ko duk abin da babba ya ce ma babba babba ne. Ba irin abin da yaro yanzu idan yaro ya gani wata dabba sai ce ya ga wata ƙatuwar dabba. Sai ko da kake fita sai ka gani ɗan mage ce. To Allah ne, Allahu al-Kabiru, al-Azim, al-Jalil, shi ne ya ce al'amarin tashin alƙiyama babba ne. Na to abu ne mai. To jama'a nan Allah ce wa kadhalika tukhrajun, kamar da aka fitar da Allah a ya fitar da matacce daga rayayye, kuna matattu, yanzu za a yi kushin ƙaho gaba ɗaya kowa fita. To haka nan Allah zai ku duba irin yadda Allah yake ba mutane dalili na hankali wanda sai fanɗararre da halakakke da wanda ba a rubuto ya gane ba ne kawai zai gane.
Wannan misalai wadiha suke, bayyane suke kamar bayyanar rana a ƙarfe 12 na rana. Ba ɓoye suke ba. To bayan wannan, bayan Allah ya faɗi wannan ni'ima da la'il na tashin alƙiyama, Allah yanzu za mu ji ayoyi daban-daban waɗanda Allah zai buga misali, waɗanda ta waɗannan ayoyi za ka, in kana da rabon shari'a, za ka gane cewa waye Allah. In ma ka gane cewa waye Allah, za ka ƙara imani. To yanzu cikin waɗannan ayoyin, cikin ayyuka na Allah, cikin ƙudura ta Allah, cikin uluhiyya da rububiyya ta Allah, yanzu su ne za mu gani. Me Allah ya ce?
ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون.
Daga cikin ayoyin Allah, wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idza antum basharun tantashirun. Daga cikin ayoyin Allah, an khalaqakum min turabin, Allah ya halicce ku daga turbaya, daga ƙasa, laka. Wannan ƙasar da kuke takawa, mutum na farko shine babanmu, kakanmu Annabi Adamu alaihi salam. Allah ya halicce shi daga ƙasa. Don haka nan Allah ya ce Allah ya halicce ku saboda i'tibaru al-asl al-awwal, na kula da asali na farko. Asali na farko shine an halicci ɗan adam na farko, ko da ke shine ma Adam ɗin. An halicci mutum na farko daga me? Daga ƙasa. Don haka ko ku daga nan ne kuka dutse. Bayan Allah halicce ku da ƙasa ba kowa ba, ƙasar nan dai da kuke taki, ku ji wani ikon Allah. Summa idza antum basharun, sai gashi kun ka zama mutane. Da kuna ƙasa. Da shi ne Allah ya ce wa minha
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Allahu akbar. Allah ya ce minha khalaqnakum. Daga wannan ƙasar ce da kuka gani, daga gare ta muka halitta ku. Wa fiha nu'idukum, in lokacin mutuwa ku yayi, a cikin ta za mu maida ku. Yanzu duk wanda ya mutu, da wanda ake wa kabari, da wanda ake konewa kamar yadda Indiyawa suke yi, da wanda duk dai ake jefawa a teku, duka dai a ƙasar ne za a koma. Mutum ya koma ya ruɓe, a in ya ruɓe ƙasa da tsutsotsi su gama aiki ya zama ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ko miyar narke sai ajabun zadab, wani ƙashi ne wanda yake a kwankwason baya na mutum, da gare shi ne Allah zai sake halitta mutum, shi ne kawai ba zai. To yanzu Allah halicce ku daga ƙasa, gashi kun zama mutane, tantashiruna, kuna watsuwa daban-daban, sai ya zama halittar ku ɗaya amma fa tunaninku daban-daban. Wannan mai hankali, wannan mahaukaci, wannan mai dogon tunani, wannan biri-biri sama-sama yake. Mun gane? Wannan baƙi, wannan fari, wannan ja, wannan yalo-yalo, wannan mai arziki, wannan talaka, wannan mai fushi, wannan mai sauƙin hali. Duka fa daga ƙasan ne ba, amma kowane ɗabi'unku sun watsu, sun bambanta daban-daban. Saboda haka Allah ya ce a cikin suratul Hujurat, ya ayyuhal ladina amanu inna khalaqnakum min dhakarin.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن الله عليم خبير.
Masha Allah, Allah madaukakin sarki ya ce ya ku mutane, mun halicce ku daga namiji da mace, shine Adam da Hawwa. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Muka sanya ku dangi dangi, rango rango, da ƙabilu ƙabilu daban-daban. Bahaushe, Bayarbe, Balarabe, ba ga sunan kowane yare daban-daban. Allah ya ce li ta'arafu, don ku iya sanin juna, ku san ikon Allah, ku san halittar Allah. Yare bai zama matsala. Yare dalili ne ma da za ku iya fahimtar junanku. Yare dalili ne da za ku iya gano Allah Maɗaukakin sarki yana da hikima. Ga ku jini da tsoka, da kai da balarabe, ido biyu ga balarabe, kai ma ido biyu kake da shi, hanci ɗaya yake da shi, kunne biyu yake da shi, su ma kake da su, baki ɗaya yake da shi, halitta ku iri ɗaya, amma idan baka koyi yaren shi ba, ba ka jin abin da yake faɗa, shi ma baya jin abin da yake faɗa, kuma duka baban ku ɗaya, mahaifiyar ku ɗaya. Ta'ala inna akramakum inda Allahi atqakum. Wanda ya fi daraja, ya fi girma a cikin ku wajen Allah shine wanda ya fi jin tsoron Allah. Annabi yana nuna yana cewa attaqwa hauna, jin tsoron Allah yana nan, jin tsoron Allah yana nan. Wa shi ila sadrihi salatu marrat. Jama'a, don haka baki bai fi fari ba, fari bai fi baki ba, balarabe bai fi wanda ba balarabe ba, wani bai fi wani ba. In fi ne ana son a gano criteria ta fifici shi ne mai jin tsoron Allah. Ko fi ka jin tsoron Allah, in ya fi baƙin tukunya baƙi, wallahi ya fi daraja. Mun gane ko? In ya fi mai muni, wallahi shi ne wanda yake da daraja wajen Allah. Don haka ba kalan ba ne, imani ne. In daraja ce, ina amfanin darajar Abu Lahabi da Abu Jahal, wanda su ne kuma wuta gobe kiyama, kuma ƴan asali ne, Larabawa ne, ko cikin Larabawan Qurayshawa, ko cikin Qurayshawa dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da gajarta da kauri da abin nan sirita, dukkan su na Allah ne, amma dai duk asalin ku guda. Ka ji wani iko na Allah ko? Ka ji yadda Allah yake halitta shi? Har wayo Allah sake ba da wata aya ya ce ne,
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Masha Allah. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Har wayo cikin ayoyin Allah wanda da yawa mutane suna kauda ido, ko dai ba su hankalta ba ko kuma ma ba su sani ba, sai wanda Allah ya datar da sanin wannan ni'ima da wannan mu'ujiza da wannan kudura ta Allah. Allah ya ce wa min ayati, daga cikin waɗannan ayoyin Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Allah ya halitta muku mata, mataye daga cikinku, cikin jinsinku. Allah ya yi haka ne taskunu ilaiha, don ku samu natsuwa da waɗannan matan waɗanda suke matanku. Saboda da Allah Maɗaukakin sarki bai haka ba, Allah yanzu ya halicce ka mutum, amma matarka aljana ce, ko matarka wata dabba ce, to Allah akwai natsuwa? Yayin da Allah ya gaya mana matanmu hunna libasun lakum wa antum
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
Masha Allah. Allahu Akbar. Allah ya ce matan nan naku matsayin tufafi suke gare ku. Kuma matsayin tufafi kuke da su. Wato cikin hikimar da Allah ya sa wannan, yanzu misali kayanka, wannan kayan naka da an kasa kayan da ya matse ka, da zai dame ka, za ka shiga cikin hukunci, rayuwar ba za ta yi maka daɗi ba. A can yau a kayan ya yabe, kayan ya yage nan a ta ɗinko, ya koma yagewa nan a ta ɗinko, kai ka shiga cikin damuwa sai lokacin da ka rabu da shi. Don haka ashe idan ana son natsuwa kayanka, kana son natsuwa kayanka yi maka daidai, kada shi maka kaɗan. Haka in yayi maka yawa, za ka kama rawa cikin kayan, kana ta ruwa, bai dace da kai ba. Don haka ashe kayanka ya kamata ya fitin ɗinka. Don haka matarka ya kamata ta yi daidai da kai. Don haka idan aka samu wannan asukun natsuwa, kuma Allah bayan ya yi haka waje ala bainakum mawaddatan wa rahma, sai Allah ya sanya soyayya tsakaninku da matanku. Mace ce baka taba ganin ta ba, yau Allah ya sa soyayya ka aure ta, sai ya zama duniya babu wanda take so duniya irin ka. Allah ya sanya wannan mawadda wa rahma da tausayi da jinƙayi, babu wanda take tausayi da jinƙayi irin ka. Komai take da shi tana iya baka. Za ta iya ɗauko kuɗinta ta kai shekara da shekaru tana tariya ta baka, ta ce ka je ka ja jari, in dai akwai wannan soyayyar da rahama tsakanin. Matarka ce wanda ta zauna da kai, yau wani ciwo ko wani hatsari zai same ka, ta zauna da kai, ta wanke kashinka, ta wanke abin nan fitsarinka, ta wanke kayanka, saboda kana cikin cuta, kana cikin bala'i. Waje ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wannan Allah ciki na farko rahmar da Allah yi shine ya sa mata mu na mutane suka zama mutane. Da an yi haka a ce mutum matar shi aljanna ce, ya kake gani? Ko ganin ta yana yi, in ma bata mata rai baya ganin ta sai ta bata mashi mali. Rayuwar ma ba za ta yi ba. Allah ya ce ashe ba za ku yi tuntuni ku gani. Inna fi zalika laayatin, wannan ayoyi ne bayyanannu, mu'jizoji ne, kudurori ne na Allah, abin lura ne daga Ubangiji, amma fa gawa liqaumi yatafakkaruna, ga mutane waɗanda za su zauna ya tafakkaru da su yi tuntuni, su gane hikimar Allah, su gano rahamar da Allah ya yi musu. Amma waɗanda ba su da wannan tuntuni suna nan suna ganin ba su ma tunanin wata ni'ima ce, it's normal, it's usual. Allahu akbar. To ga wata ni'ima, ga wata aya ta Allah, Allah ya ce ne
ومن آياته أن خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
Masha Allah, har wa yau cikin wasu ayoyi na Ubangiji, khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafi alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika laayatin lil alamin. Cikin ayoyi na Ubangiji, halittar sammai ɗin nan da kuke gani bi ghairi amadin tarawnaha. Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqis samawati min tafawut. Na'am.
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور.
Masha Allah. Cikin halittar Allah ya halicci wannan sama wata bisa wata, ba kamar da ake rabka tire ba ko faranti.
Kamar da kake gani gidan sama wani bisa wani ba tare suke ba, in ko hawa 10 ne, in hawa 100 ne. Sannan wannan sama da kake gani, Allah ya ce ya halicci sama hawa bisa hawa. Ma tara fi khalqis samawati min tafawut, ba ka ganin wani wucewa ko wani rashin dacewa. Amma yanzu halittar ɗan adam duk yadda aka yi, ga yanzu wannan tiles da yake a bangon wannan masallacin, dole za ka gani inda wani da aka saka bai daidai da wani ba, saboda abin nan ne na ɗan adam, halitta ce ta ɗan adam, aiki ne na ɗan adam, ko ba haka ba? To amma halitta Allah ba ka ga wani tafawut, wani ya wuce wani ko wani ya wuce wani, yadda Allah ya so ya yi shi. Sun marji albasara karratayn yanqalibu ilayka albasaru khasi'an wa huwa hasir. Allahu akbar. Alqur'ani kenan fa. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce nan ya halicci sammai wal ardi da ƙasa, nan da ya ce ƙasa, ƙasa ko su bakwai ne, wa min al ardi misluhunna. Har wa yau wa min ayatihi, nan akwai takadirin wa ikhtilafi alsinatikum, saboda wannan wawu wawul ataf ce. Ai wa min ayatihi aidan, daga cikin ayoyin Allah shine sabawa harsunan ku, shine da muka faɗa ɗazu. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Allah ya sanya ku yare daban-daban. Yanzu jama'a ko a Najeriya, ƙasar Najeriya, akwai yaruka fa sun yi 300. Yare-yare sun fi 300. Yanzu ko kai yare nawa ka sani, insha Allah ka san 20 a Najeriya. A duniya ai ba ƙaramin aiki ba. Kuma wai kun san wani abu, a duk duniya a yanzu an taru a iya ƙaƙaro wani yare, a yi creating ɗin wani yare wanda shi ne yare na duniya, kowa ya aje turanci, mai turanci ya aje turanci, mai Faransanci ya aje Faransanci, mai Hausa ya aje Hausanci, mai Yarbanci ya aje Yarbanci, mai Iyamuranci ya aje Iyamuranci, Bafillaci ya aje Filatanci. A zo a yi adopting ɗin wannan yaren, wallahi an kasa. Ka ji wata buwaya ta Allah. In an ce kaza, to yanzu kaza me za a kiran shi, me za a kiran agogo? Ba a iyawa. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ga halitta ta, fa'aruni ma za khalaqa alladhina min duni. Ga halitta ta da ni, waɗanda suka halicci wanda koma bayan Allah, waɗanda suke cewa su yi halitta, ka gwada mana abin da suka yi. In ka isa, in ka isa ka zo ka yi creating ɗin wani yare wanda ba Allah ya ba, wallahi ba ka iya ba. Har yanzu, har yanzu muhawala ce ake yi duniya an kasa, babu wani yare. Duk yaren da ka ji ana yi duniya, ba a haka kawai dai mutanen nan da suke yaren nan suka ji suna yaren. Allahu akbar. Don haka Allah ce wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, da sabawa ya harsunan ku da launukan ku. Yanzu ko baki, baƙin ma kala kala ne. Wani baki ne ƙirin kamar gawayi, wani baki ne mai kama da wankan tarwaɗa, wani brown brown haka, wani chocolate, wani iri, ko ba haka ba? Fararen ma kala da kala ne. Wani in ka gani fari, farin shi fa yayi kusa da irin wannan farin fa. Ko ku taɓa ganin irin wannan fararen ba? Fari ne fat, farin ya gashi babu cewa ya yawa. Wani farin shi ya yi kama da yalo, wani farin shi ya fi kama da jajaja. Haka ne? Wani farin shi irin farin rana ne. Yanzu za ka haɗa farin ɗan Cana da farin Bature, haka za ka haɗa farin Bature da farin Balarabe? Ba za ka haɗa ba. Amma ganin abin ilimin su bai musu amfani ba. Allah ya sa mu dace. Na'am.
ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون.
Masha Allah, wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahari wabtigha'ukum min fadlihi inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Daga cikin ayoyin Allah har wa yau, manamukum bil laili, waton baccin ku da kuke yi a cikin dare. Idan Allah bai so ba sai ya doke maka bacci. Rashin baccin nan ciyo ne, sai wata musiba ta same ka. Wannan baccin da kake yi ni'ima ce. Allah ya gaya mana waja'alna al-laila libasa
وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا.
Masha Allah. Allah ya sanya waja'alna al-laila libasa, Allah ya sanya dare ya zamo sutura. Mutum ya kwanta ya samu rufin asiri, ya samu natsuwa, gajiyar da yake da ita ta shige. Waja'alna an-nahara ma'asha, Allah ya sanya rana ta kasance wajen neman arziki. Da rana a tashi a nemi arziki, wanda bai hana cikin daren ma a nemi arziki, amma normally mafi yawan abin da ya fi faruwa lokacin dare lokacin hutawa ne, lokacin bacci ne, lokacin rana shine lokacin nema. Amma ana yin nema lokacin dare kamar da ana yin bida ita ma lokacin ana iya yin bacci lokacin rana. Allah madaukakin sarki ya ce sannan wabtigha'ukum min fadli, da neman falalar Ubangiji da za ku yi a cikin dare, a cikin rana. Duka ni'ima Allah ce, Allah sai ya sauƙaƙe muku, kowa ya fita idan safiya ta waye, kowa ya fita, ɗan kasuwa ya je kasuwa, mai gyaran mota ya je kanikawa, mai saran itace ya je daji ya saro itace, mai gyaran famfo ya je, mai ma'aikacin gwamnati ya je ofis, duka waftiga uku min fadlihi. Sannan ku nemi falala ta Ubangijinku, duka yana cikin ni'ima ta Ubangiji. Allah shi ya kore wannan rayuwa, shi ya aza wannan rayuwa ta kasance haka. Allah ce inna fi zalika la ayatin liqaumin yasma'un. Wannan aya ce amma ba ga kowa ba, sai ga mutane masu saurare, irin saurare na fahimta da na basira. Allahu akbar. Haka wace ni'ima ce kuma wace aya ce Allah ya sake faɗa mana?
ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Masha Allah. Wa min ayati, har wayo cikin ayoyin Allah da kudurar Allah da iyawa ta Allah, yurikumul barqa, ya nuna muku albarqa, tsawa. Ana zaune idan hadari ya taso ga ana yana tsawa, ana walƙiya, walƙiya. Khawfan, wanda yake a cikin daji ya fara ganin walƙiya yana jin tsoro kada ya sha duka da ruwa. Khawfan, wanda yake shi ma zaune a gida yana jin tsoron kada wannan walƙiyar a yi tsawa ta zo ta faɗa mashi a cikin gida. Khawfan, har yanzu ruwan nan da zai sauka zai zama ruwa ne wanda zai zo a ya tafi a hankali kwance, ko kuma ruwa ne wanda zai yi ɓanna. Duka idan hadari ya taso, walƙiya ta yi walƙiya, tsawa ta buga dama da hagu, kowa yake mutum sai ya ji tsoro.
Da wanda yake a cikin daji da wanda yake zaune a cikin gidan shi, dole tsoro ya kama ka ɗabi'ance, saboda baka san abin da zai zo da shi ba. Wa tsama'an, kuma tare da tsoron nan ga kwaɗayi, ga ƙauna ta cewa wannan ruwan zai sauka, zafin da ya dami mutane a samu ni'ima, zafi ya tafi. Wa tsama'an, ni'ima ta sauka, ruwa ya sauka, a shuka ta a yi shuka, shuka ta fito a samu abinci. Wa tsama'an, tsiyar ruwa da ake yi yanzu, ruwa zai sauka, mutane su tattara kayayyakinsu domin su samu ruwa, rayuwa ta ci gaba. Wa tsama'an, har yanzu wannan ruwa gulabe da ƙoramu su cika, dabbobi da itace su ƙoshi. Kai kan idan hadari ya taso duka akwai waɗannan abubuwa, akwai tsoro na abin da zai zo da shi na ƙila bala'i, akwai ƙauna da fata ta waɗannan abubuwan da muka ambata. Allahu akbar. Bayan wannan tsoro da fata sai Allah wa yunazzilu minas sama'i ma'an, sai Allah ya saukar da ruwa bayan an yi walƙiya an yi tsawa, Allah sai ya saukar da ruwa cikin rahamar shi. Fa yuhyi bihi al-ardha ba'da mautiha, sai Allah ya rayar da ƙasa bayan da ta zama can matatta, babu ko tsire, rana ta ƙona waɗannan shuka da tsire da yake a bayanta, babu wani means of livelihood. Allahu akbar. Allah ce inna fi zalika la ayatin, wannan fa ayoyi ne amma ba ga kowa ba, li qaumin yaqilun, sai ga mutane waɗanda suke da hankali za su iya ganowa. Ashe waɗannan da suke cewa nature ce ko ga yadda abubuwa 'yan geography yadda za a yi, ba su kula da Allah ne. Duk abin nan da kuke cewa mun ji akwai shi, amma wa yasa wani yadda ruwa ke tururi a abin nan a hadari, hayaki yake tururi har ya kai zuwa ga hadari, waye ke saka wannan in ba Allah ba? To shi ne su ba su ganewa. Mun san Allah Maɗaukakin sarki yana sa mu abubuwa dalilai da sababi. To wannan ta wannan hanya Allah ya sa sababi. To amma su sun san asbab amma ba su san al-musabbib ba, wanda ke sa abu ya kasance Allah ne. So nawa hadari ya haɗu gabas da yamma, dama da hagu, kudu da arewa, kowa ya ɗauka za a yi ruwa, Allah sai ya watsa hadarin. Allah ya watsa hadarin. Don haka waɗannan ko su masu hasashen cewa weather, ana hasashe suke cewa ba lallai tabbas ba, ana hasashen kaza zai faru saboda kaza idan ka da kaza ilimin da Allah ya ba su. To amma wata rana in Allah so kuma sai ya canza wannan abin. Don haka waɗannan ayoyi ne Allah yake kawo har yanzu Allah ci gaba da zana abin nan ƙirga waɗannan ayoyi. Allah ce ne.
ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره، ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون.
Masha Allah, Allah ya ce wa min ayati, har wa yau cikin ayoyin Allah, an taquma as-sama'u wal ardu bi amrihi, sama da ƙasa su tsayi da al'amarin Allah bi gairi amadin tarawnaha, ba tare da wani ginshiki ba. Yanzu wannan duk da ƙarancin wannan gini na masallaci ɗin nan, idan babu ginshiki sai ya rushe ya faɗo ma wanda suke ƙarƙashin shi. Amma sama iyakar ganinka babu inda wanda ya taɓa tafiya ce yau ya gano inda ginshikin sama yake. Allahu akbar. To sama da ƙasa su tsayu da al'amarin Allah, da ikon Allah, da umarnin Allah. Wannan bai ishe ka ba? Kai ƙaramin ɗaki 50 by 50 square meter ba zai iya tsayuwa ba babu ginshiki. Yanzu ga shi iyakacin ganinka ya tsayu babu ginshiki. Ba iko na Allah ba ne? Ba aya ce ta Allah ba? Allah ce summa idza da'akum da'watan min al-ardi, idan Allah ya so kuma a kira ku daga ƙasa, kuna kwance A cikin ƙasa ɗin nan matattu da an yi kira an ce ku fito, kowa zai fito. Ku duba Allah, ku duba yadda Allah yake jan hankali. Bayan haka sai a koma kawo magana ta tashi alƙiyama fa. Waɗannan hujjoji da ake ta kafa ma waɗanda suke musun tashi alƙiyama fa. Kun ga bayan wannan Allah ce sannan a kira ku daga cikin ƙasa kuna nan mace, kowa sai a kama fitowa kal farashin mabsus. Idza antum takhrujun, sai gashi kuna ta fitowa kamar fara, kamar shinge. Allahu akbar. To wa'annan ayoyi da Allah ya riƙa zanawa, ambatawa ɗaya bayan ɗaya, sai Allah ya ce wala hu man fis samawati wal ard.
وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Masha Allah. To duk dai a je a dawo ku gano wala hu man fis samawati wal ard. Allah shi yake da abin da yake cikin sammai da abin da yake ƙasa, tunda Allah ne. Inna nahnu narithu al-ardha wa man 'alayha wa ilayna yurja'un. Allah ce mu za mu gaji ƙasa da wanda suke a kanta, kuma kowa da kowa zai komo wajen mu. Allah ce.